Gwamnatin tarayya ta gargaɗi jihohi 11 kan yiwuwar afkuwar ambaliya a wannan makon. Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta baiwa gwamnatin tarayya mako 2 ta biya buƙatunta ko kuma ta sake tsunduma yajin aiki. Sojojin Najeriya sun kashe 'yan ta'adda da dama tare da kuɓutar da wasu mutane da aka yi garkuwa da su. Daga ƙasashen ƙetare, gwamnatin ƙasar Nijar ta bayyana alhinin ta bisa rasuwar manyan sojojin ta 14 da masu iƙirarin jihadi suka kashe a makon nan. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Sunana Binta Abba Yakasai, ga cikakkun labaran. Gwamnatin tarayya ta yi gargaɗi cewa jihohi 11 na iya fuskantar ruwan sama mai yawa wanda ka iya haddasa ambaliya daga ranar Lahadi zuwa Alhamis. A cikin sanarwar da cibiyar gargaɗin ambaliya ta ƙasa ƙarƙashin ma'aikatar muhalli ta fitar, jihohin da abin ya shafa sun haɗa da Adamawa, Benue, Nasarawa, Taraba da kuma Delta. Sauran sun haɗa da Niger, Kebbi, Kano, Katsina, Sokoto da kuma jihar Zamfara. Sanarwar ta bayyana cewa cikar kogunan Gongola, Benue da Neja na ƙara barazana ga al'ummar da ke zaune a gefen kogunan. Gwamnati ta shawarci al'ummar da ke yankunan da abin ya shafa, musamman waɗanda ke kusa da Numan da Lokoja, da su bar wuraren nan take don gujewa afkawa hatsarin. Haka kuma ta buƙaci gwamnatocin jihohi da hukumomin agaji su gaggauta ɗaukar matakan kariya da bayar da taimako domin rage illar ambaliyar. Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta sanar da janye yajin aikin gargaɗi da ta fara bayan kwanaki 2 kacal. Sai dai ƙungiyar ta sake baiwa gwamnatin tarayya mako 2 ta biya buƙatunta ko kuma ta sake tsunduma yajin aikin. Shugaban ƙungiyar Dr. Tope Osundara ne ya bayyana haka a ranar Asabar tare da umartar ɗaukacin mambobinsu da su koma aiki a yau Lahadi. Osundara ya ce gwamnati ta biya musu wasu daga cikin bukatunsu tare kuma da alkawarin duba sauran batutuwan da suke yajin aiki a kansu. A ranar Alhamis ce ƙungiyar likitocin ta baiwa gwamnatin tarayya sabon wa'adin kwana ɗaya domin ta cika bukatun da take nema. Hakan dai na zuwa ne bayan wa'adin farko na kwanaki 10 da suka bayar wanda ya ƙare a ranar Talata 10 ga watan Satumba. Matakin da ƙungiyar ta ɗauka na zuwa ne a ƙarshen wani taron gaggawa da shugabanninta suka gudanar a ranar Laraba domin nazarin ci gaba da aka samu tun bayan bayar da wa'adin farko. Sojojin Najeriya sun kashe 'yan ta'adda da dama, sun kama wasu mutane shida da ake zargi masu garkuwa da mutane ne tare da kuɓutar da mutane 30 da aka yi garkuwa da su tsakanin 10 zuwa 13 ga watan Satumbar shekarar 2025. Manyan majiyoyin sojin sun ce sojojin sun kwato makamai, albarusai da sauran kayan aiki daga hannun 'yan ta'adda tare da miƙa wuya ga sojojin. Sojojin Bataliya na 22 a ranar 10 ga watan Satumbar shekarar 2025 sun kama wasu mutane biyu da ake zargi masu garkuwa da mutane ne a Babanna, ƙaramar hukumar Borgu ta jihar Naija. Haka zalika, sojojin na Bataliya ta 12 tare da haɗin gwiwar dakarun haɗin gwiwa da 'yan banga a wannan rana sun ceto fasinjoji 17 da wasu 'yan bindiga da suka yi garkuwa da su a ƙaramar hukumar Lokoja ta jihar Kogi. Haka zalika, dakarun sashe na ɗaya Operation Whirl Stroke sun ceto wani a ƙaramar hukumar Katsina Ala ta jihar Benue. Haka kuma a jihar Filato a wannan rana dakarun sashe na takwas na Operation Enduring Peace sun kama wasu da ake zargi barayi ne a ƙaramar hukumar Mangu tare da ƙwato makamai da alburusai da kuɗaɗe. A wani sumame kuma sojojin na shiya ta ɗaya sun kwato bindigar ƙirar AK-47 ɗaya da harsashai 29 a wani sintiri a ƙaramar hukumar Ado ta jihar Benue. A wani sumaman makamancin hakan a ranar 11 ga watan Satumba, sojojin na Bataliya ta 12 a jihar Kogi sun yi nasarar kashe wani ɗan ta'adda a ƙaramar hukumar Kabba Bunu tare da ƙwato wata jalla ta AK-47 cike da alburusai da kuma wayoyin hannu guda 31. Mai martaba Sarkin Kano kuma tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya Muhammadu Sanusi na biyu ya kalubalanci shugabannin ƙasar, inda ya bayyana cewa Najeriya ta shafe shekaru tana fama da shugabancin da babu hangen nesa da ƙwarewa a cikinsa.
Sanusi ya bayyana haka ne a yayin wani biki na al'adu a jihar Kano. Ya ce Najeriya ta daɗe tana tafiya a ƙarƙashin shugabannin marasa inganci. Ya kuma bayyana cewa matsalar tattalin arziki da Najeriya take fuskanta a yanzu zai iya kai ta ga faɗuwa baki ɗaya. To sai dai sarki na Kano na 15 ya yi goyi bayan cire tallafin man fetur a Najeriya. Haka zalika ya gargaɗi gwamnati kan ci gaba da yawan aro kuɗaɗe, yana mai cewa hakan na iya jefa makomar ƙasar a cikin hatsari. An yi kira ga shugabannin siyasa da su ajiye bambance-bambancen da ke tsakanin su don ganin sun kakkaɓe matsalar faɗan daba da ƙwacen waya a faɗin jihar Kano. Tsohon ɗan takarar sanatan Kano ta Tsakiya kuma shugaban gidauniyar AA Zaura International ne ya yi wannan kiran a yayin taron jin ra'ayin masu ruwa da tsaki da ya gudana a ranar Lahadi a Jami'ar Bayero. An yi wa taron take "Daga gararan zuwa hanya madaidaiciya". AA Zaura ya bayyana cewa sun zo Jami'ar Bayero ne don ganin an nemo bakin zaren.
Yara ko kuma bayan Allah suka tayar da rikici, wani lokacin ma rufe kasuwanni ake yi. Idan wannan abun ya yi ƙarfi ya wuce yadda yake, ina tabbatar muku zai yi wahala a buɗe kasuwanni a yi cinikayya a Kano. Saboda haka mun zauna da 'yan kasuwa, su ma haka yanzu ana nan ana ta tunanin yadda za a samu bakin zaren. Yau ga mu a Jami'ar Bayero, ga mu a ginshiƙin gidan ilimi da research, wanda muna da tabbacin cewa waɗannan masana da muka zo mu tattauna wannan matsala da su yau za su fito mana da bakin zaren daga root cause zuwa solution, rehabilitation da mayar da waɗannan bayan Allah daga gararan ba zuwa hanya mai nagarta.
Shi ma shugaban jami'ar ta Bayero da ke Kano ya bayyana cewa a shirye suke su taimaka da bincike wanda a ƙarshe suke fatan samun mafita ga matsalar.
To, manufar wannan haɗin gwiwa tsakanin Jami'ar Bayero ta Kano da kuma wannan gidauniya ta AA Zaura shine domin mu samo wa al'umma mafita game da wannan al'amura da suke addabanmu na faɗace-faɗacen daba da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da sauran miyagun ɗabi'u wanda matasanmu suke ta fama da shi a cikin al'umma. Shi ya sa wannan jami'a tamu da kuma ita wannan gidauniya muka haɗu, muka sa masana a gaba da sauran al'umma domin mu samo hanyoyin da za a yi maganin wannan matsaloli. To, sanin kowa ne wannan matsala kullum ƙara bunƙasa take yi. A yanzu haka mun san fitintunun da suka faru ko da a wannan lokaci na bikin Maulidi. Kuma yau da gobe muna jin labarai a kafafen yaɗa labarai da social media na ƙwace-ƙwacen waya da sauran miyagun ɗabi'o'i da suke ta faruwa. Shi ya sa muka sa masana su yi mana bincike, su gano menene yake assasa wannan matsaloli a cikin al'umma.
A nata ɓangaren, Farfesa Maryam Marsin Yola, wadda ita ta jagoranci shirya taron, ta bayyana dalilin da ya sa aka kawo taron Jami'ar Bayero.
Wani abu da shi AA Zaura Foundation International yake yi, wanda aka cewa From Street to Street, wato daga gararan ba zuwa daidaitacciyar hanya. Wannan taron wato yana kallon matasanmu da suke cikin wani hali na shaye-shaye. Sanin kowa ne cewa Kano tana cikin wani hali na daba da shaye-shaye da ƙwacen waya. To shi ne ya kawo wato wata ƙungiya da ike da ita ta AA Zaura, ike son yaya za a yi a taimaki waɗannan yaran, ya za a yi a samu daidaito a cikin al'umma, ya za a yi fargaban nan da Kanawa suke da ita a daina jinta. To wannan shine makasudin wannan taro. Wannan kuma shine taro na uku. Ya yi wato taro da masu ruwa da tsaki a fannin malamai, ulama, an kuma yi taro da masu unguwanni da dagatai, sannan kuma an yi taro da 'yan kasuwar jihar Kano. To yanzu wannan da ake yi yau a Jami'ar Bayero ana yi ne da wato abin da ake cewa academia, wato ɓangaren masu ilimi da nazarce-nazarce da bincike a fannin makarantu.
Wannan taro ya haɗa malamai daga makarantu daban-daban a faɗin jihar Kano. Duk jami'o'in da muke da su a jihar Kano, da na kuɗi da kuma wanda suke ba na kuɗi ba da kuma wanda suke na gwamnati. Haka zalika makarantun da suke gaba da sakandare irin su polytechnic, su Sa'adatu Rimi, duka suna da wakilci a nan wajen. To wannan shine makasudin wannan taro, aka ce a zo Jami'ar Bayero a tattauna yadda za a yi, menene mafita daga kuma ɓangaren malaman makaranta.
Cikin waɗanda suka gabatar da makala akwai Farfesa Aminu Fage. Taron ya samu halartar shugaban Jami'ar Bayero ta Kano da ɗan Makwayan Kano da Farfesa Garba Shehu da shugabannin ɗalibai da dai sauransu. A nan ma an bayyana buƙatar musulmi su zauna lafiya da junansu ba tare da cin dunduniya ko kuma zargin junansu ba. Malamin addinin Musulunci Dr. Muhammad Sani Ashir ne ya bayyana hakan yayin da yake magana kan buƙatar musulmi su haɗa kansu su yi aiki tare ƙarƙashin kalmar shahada.
Mun samu labari jiya an yi bikin Takutaha a Kano. Biki ne na al'ada da an saba da shi shekara da shekaru ana yinsa, kuma mutane suna nishaɗantuwa, 'yan gari sun ɗauki abin da muhimmanci. Kuma sai aka samu wasu ɓata gari wa'yan cikin wa'yanda suka bi wannan masu wannan biki, su kuma suka yi amfani da damar su, watakila saboda haushin wa'yansu ko wato gabarsu da wa'yansu mutane, sai suke ta zage-zagen sunayen wa'yansu mutane. Kai wani waje ma an ba da labari cewa har da ƙone-ƙone ko fashe-fashe. Wannan gaskiya ba abu ba ne mai kyau, abu ne mummuna, kuma abu ne da ya wajaba a yi Allah wadare da shi. Kuma ya kamata hukuma tun wuri ta ɗauki mataki, saboda matsala idan ta zama ta addini, sani cewa mutum akan abin da iya yarda da shi, ya yi imani da shi, in ka matsa masa ba abin da ba zai iya yi ba, saboda ɗan adam ya yarda ya mutu akan aƙidarsa. In wani ya zo yana yin abinsa a wurinsa, so kai kuma ka zo ka ce maka sa ba zai yi nasa ba, to fa shi ma zai iya cewa ba zai yi naka ba, ba za ka yi naka ba. To a wannan lokacin za a samu wato clashing, za a samu saɓani. In ba a yi sa'a ba sai maganar zubar da jini ko magana asarar dukiyoyi ta biyo baya.
Wani babban malami a nan Kano, Dr. Abdallah Gadon Kaya, ya buƙaci al'ummar musulmi su kula da ilimi da tarbiyyar 'ya'yansu ta yadda al'umma za ta ci gajiyarsu. Dr. Abdallah Gadon Kaya yana magana ne a taron yaye ɗalibai 350 da suka haddace Alƙur'ani mai girma, yayin da wasu a cikinsu kuma suka sauke na gidauniyar Darul Hadis da ke unguwar Tudun Yola. Dr. Abdallah Gadon Kaya ya kuma buƙaci ɗaliban da suka haddace Alƙur'ani da su ƙara zage damtse wajen zurfafa iliminsu. Domin jin ƙarin bayani ga abokiyar aikinmu Zainab Ibrahim Bagwanji.
Dr. Abdullah Gadon Kaya ya yaba wa gidauniyar ta Darul Hadis akan ƙoƙarin yaɗa ilimin addinin Musulunci a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya.
Yau akwai asara idan ka sanya kwabanka wajen taimaka wannan guri. Da haka muna kira ga masu hali, don Allah ku duba cikin arzikin da Allah ya baku, ku sanya sadaka jariya. Duk inda ka ga da'awa tana gudana a duniya, dole sai da attajiran musulmi masu kuɗi suka sanya gudunmuwarsu don gudanar da wannan makaranta ko wannan da'awa. Ba zai yi ba a yi da'awa babu kuɗi, ba zai taɓa yiwa ba. Da haka a taimaka, a taimaka, a taimaka, Allah taimake ku. Kirana na ƙarshe shine ga iyayen yara da kuma su ɗalibai. Ku ɗalibai, an zo an yi taro, alhamdulillah, Allah ya baku Ƙur'ani, ku gode wa Allah wannan falala. Kuma ku iyayen yara, ku gode wa Allah, yau an haɗu saboda 'ya'yanku, an yi musu murna, an ɗauki hotonsu, duniya ta shaida, Allah ya ba su wannan dama. Don Allah kada ku watsa wa mutane ƙasa a gwiwa. Kamar yadda malamin Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo yake faɗa, babban manufar aiki Alƙur'ani shine aiki da shi. An haddatar da ku Ƙur'ani ne don ku yi aiki da shi, ba a haddatar da ku da Ƙur'ani don ku yi alfahari ba, don ku je ku yi ta rigima ba, don ku je ku yi ta jayayya ba. Kuna ganin abubuwan da ake yi waɗanda ba daidai ba, kar ku shiga wannan layi. Ku riko da Alƙur'ani, ku haddace Alƙur'ani, ku zamanto wakilan Allah a inda kuke. Idan a ofisoshin gwamnati kuke, ku zama wakilan Allah. Idan siyasa kuka shiga, ku zama wakilan Allah. Idan makaranta kuka buɗe, ku zama wakilan Allah. Ku taimaka, ku taimaka, ku taimaka. Iyayen yara, ina gaya muku, ba ku da alherin da ya wuce wannan, ku irin turo 'ya'yanku irin waɗannan makarantu.
A nasa jawabin, Farfesa Sani Umar Rijiyar Lemo ya yi magana akan mahimmancin ilimin Alkur'ani mai girma ga rayuwar ɗan Adam.
Cewa shi Alƙur'ani aiki ne a aikace, ba littafi ne da kawai ake karanta shi A yi rangaji a ji daɗi ba, a'a. Karanta shi lada ne, dukkan harafi da zaka karanta na Alƙur'ani kana da lada, kuma za a ninka maka ladan gida 10. Haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Amma kuma ƙarshen ƙololuwar matuƙa ta karatun Alƙur'ani shine aiki da shi. An tambayi Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha menene ɗabi'u da halayya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce kana khuluquhul Qur'an. Alƙur'ani shine ɗabi'unsa. Saboda haka abin da ake buƙata ga duk makaranci na Alƙur'ani, sawa'un wanda ya haddace ko bai haddace ba, shine ya ji abin da yake karantawa da abin da ake faɗa a cikin Alƙur'ani ya aiki da shi. Idan da yau al'ummar musulmi a ko'ina a duniya ta ci gaba da rungume wannan Alƙur'ani da aiki da shi kamar yadda Allah yake so, to da ba za mu ga ƙasƙancin da muke ganin shi a yau ba. Da Allah ya ci gaba da ba mu ɗaukaka, ya ci gaba da haskaka mana rayuwarmu, watsi da Alƙur'ani da muka yi, muka riƙe wasu abubuwa na banza da wofi, muke ta ƙoƙarin mu canza wa Allah tsarinsa mu kawo namu na kanmu. Wannan shi ya jefa mu cikin abin da muke ciki yanzu, shi ya jefa duk duniyar ma abin da take ciki na rashin zaman lafiya, na zubar da jini, na tashe-tashen hankali, na ƙone-ƙone. Yau da a ce an riƙe Alƙur'ani da Allah subhanahu wata'ala ya kira shi haske, ya kira shi ruhi, to da rayuwarmu ba haka take ba.
Imam Sheikh Abubakar Jibrin ya gudanar da addu'a Allah ya ji kan marigayin Dr. Ahmad Bamba wanda ya hassasa gidauniyar ta Darul Hadis.
Mun gani a aikace, shi yasa bai kamata mu manta da shi ba, ya kamata mu yi mai addu'a. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'fu anhu wa'afihi ووسع مدخله واغسله بالماء والبرد والثلج ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم بدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله. اللهم اجعله من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم اجعله من الذين تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم، في سدر مخضود وطلح ممدود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة. Ba zan manta da ɗan uwana ba, ba zan manta da ɗan uwana ba, Dr. Ahmad.
A ƙarshe ya yaba wanda suka haddace Alkur'ani da su zamo masu bita a koda yaushe. Zainab Ibrahim Bagwanje, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Labaran duniyar na zuwar muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallon labaran da ma sauran shirye-shiryenmu ta adireshinmu na intanet at www.muhasatbr.ng. Haka kuma za ku iya kallon ma shafukanmu na sada zumunta na Facebook da Instagram da kuma X at @MuhasaTBR. Ko kuma ku sauke manhajar mu ta Muhasa daga Play Store domin kallon mu a duk inda kuke a faɗin duniya a cikin sa'o'i 24. A dakace mu. To madalla, barkamu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ci gaba. Mai martaba Sarkin Daura Alhaji Dr. Faruk Umar Faruk ya bayyana inda yake son a binne shi idan ya rasu. Sarkin ya yi wannan bayani ne a lokacin da yake tare da tsohon gwamnan Jigawa Dr. Sule Lamido da tsohon hafsan tsaro Janar Aliyu Gusau mai ritaya da kuma fitaccen ɗan kasuwa Alhaji Dahiru Barau Mangal a jiyan Katsina da kuma wasu manyan baƙi. A yayin ziyarar, sarkin ya jagorance su zuwa kaburburan tsofaffin sarakunan Fulani da suka yi mulkin Daura, ciki har da na marigayi Sarki Muhammad Bashar da Sarki Abdulrahman da Sarki Malam Musa. A nan ne ya kuma nuna wajen da yake so a binne shi idan Allah ya yi masa rasuwa. An kuma gudanar da addu'o'i na musamman domin neman rahama da gafara ga waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, tare da fatan Allah ya kyautata makomar dukkan musulmi baki ɗaya. Amin. Rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta ce ta ceto wasu yara biyar da ake zargin sato su aka yi daga Maidugurin jihar Borno zuwa Adamawa. Kwamandan yankin na Mubi, ACP Marcus Manka, a ranar 13 ga watan Satumbar shekarar 2025, yayin da ya samu wasu bayanan sirri, ya jagoranci tawagarsa inda ya samu wasu yara biyar akan titin garin Mubi suna cikin yanayi na ɗumaucewa.
A nan ne jami'an 'yan sandan suka ceto yaran da suka hada da Adamu Musa, Suleiman Idris, Suleiman Muhammad da kuma Dauda Yahaya Muhammad Alhassan, dukkansu mazauna garin Kwange, Maiduguri, jihar Borno. Binciken da 'yan sanda suka gudanar zuwa yanzu ya nuna cewa wani mai suna Aliga Suleiman na Sabon Layi, Kwange, Maiduguri ne ya ɗauko yaran daga Maiduguri ba bisa ƙa'ida ba. 'Yan sandan sun ce ana ci gaba da ƙoƙarin cafke wanda ake zargi tare da gurfanar da shi a gaban kotu. Kwamishinan 'yan sandan na rundunar CP Dan Kwambo Morris ya yaba wa kwamandan yankin da tawagar bisa nasarar ceto yaran. Ya kuma umarci sashen binciken manyan laifuka na jihar da ya ci gaba da gudanar da bincike a kan lamarin. An yi wa 'yan wasan guje-guje da tsalle-tsalle na jihar Akwa Ibom ruwan kuɗi bayan sun samu nasara a gasar wasannin motsa jiki ta ƙasa da aka yi wa lakabi da IBOB 2025 wacce aka kammala ƙarshen makon nan. Gwamna Umo Eno ya baiwa gwarazan 'yan wasan da suka lashe kambun zinare da kyautar naira 500,000. Sai kuma waɗanda suka samu azurfa da naira 250,000, yayin da waɗanda suka lashe tagulla suka tashi da naira 150,000. A jawabin sa na rufe gasar da aka gudanar a filin wasa na Uyo, babban birnin jihar, Gwamna Eno ya bayyana cewa dukkan 'yan wasan sun fito ne daga ƙananan hukumomi 31 na jihar. Baya ga kyautar da 'yan wasa suka samu, gwamnan ya baiwa kowace ƙaramar hukuma da ta halarci gasar naira miliyan 15. Haka kuma waɗanda suka yi wa sauran zarra sun samu naira miliyan 10, yayin da sauran ƙananan hukumomi kuma kowace ta samu naira miliyan 5 a matsayin tallafi. A wannan Lahadin ne Qatar za ta karɓi bakuncin ƙasashen Larabawa Musulmi domin tattaunawa game da harin da Isra'ila ta kai babban birnin a Talatar da ta gabata. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Majid bin Muhammad Al-Ansari ya shaida wa kamfanin dillancin labaran Qatar cewa taron zai tattauna da daftarin ƙuduri game da harin Isra'ila a Doha wanda aka gabatar gabanin taron ministocin harkokin wajen ƙasashen Larabawa Musulmi. A cewar Majid, taron a daidai wannan lokaci yana da matuƙar muhimmanci, wadda hakan ya bar manuniya ce da ke alamta yadda ƙasashen Larabawa Musulmi ke marawa Qatar baya. A ranar 9 ga watan Satumban nan ne Isra'ila ta kai hari ta sama a Doha, babban birnin Qatar, wanda ya yi sanadiyyar mutuwar masu tsaron lafiyar jagoran Hamas Khalil Al-Hayya sau uku da ɗansa da kuma wani jami'in tsaron Qatar. Sai dai a ranar Asabar 13 ga watan Satumbar shekarar 2025, ministocin harkokin wajen Faransa, Jamus da Murtaniya sun yi Allah wadai da hare-haren sama da Isra'ila ta kai a birnin Doha. A wata sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar, ministocin sun yi gargaɗin cewa harin ka iya kawo cikas ga ƙoƙarin cimma yarjejeniyar sakin dukkan fursunonin da aka kama tare da kawo ƙarshen yaƙin na Gaza. Ƙasar Romania ta ce ta shirya wasu ƙananan jiragen yaƙi da za su dinga daƙile duk wani jirgi maras matuƙi da ya shiga sararin samaniyarta yayin da Rasha ke kai hari kan makwabciyarta Ukraine. Ma'aikatar tsaron Romania ta ce an gano wasu jirage marasa matuƙa a sararin samaniyar ƙasar su, amma an samu nasarar kakkaɓo su. Poland ma ta aike da nata jirgin yaƙin bayan barazanar harin da aka kai mata da jirgi maras matuƙi karo na biyu a gabashin ƙasar. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya gargaɗi Rasha kan cewa da gangan take faɗan hare-haren da take kaiwa. To daga fagen wasanni kuma ga wakilinmu na harkokin wasanni Mubarak Ibrahim Mandawari da yadda take wakana a wannan fage.
Daga fagen na wasanni, a karon farko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bendel Insurance ta samu nasara a gasar NPFL ta Najeriya bayan ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Niger Tornadoes da ci 1-0 a ranar Asabar. Yanzu haka dai ƙungiyar ta Bendel Insurance ta koma mataki na 15 a teburin gasar ta NPFL. Daga gasar Premier ƙasar Ingila kuwa, ɗan wasa Mohamed Salah ne ba Liverpool nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley, bayan da dai aka kai ruwa aka kai mari kuma aka yi wasa 1-0. Daga ƙasar Sifaniya, ba a hangi sunan ɗan wasa Lamine Yamal ba a cikin jerin 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta fitar waɗanda za su fafata mata wasa. Daga fagen cinikayyar 'yan wasa kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta bayyana cewa duk ƙungiyar da ke neman ɗaukan ɗan wasa Olise to sai ta bata kuɗi zunzurutu euro miliyan 100. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
Gabaki ɗaya da rahoton na wasannin labaranmu ya kammala, sai dai kafin mu sallama ga maimaitin muhimman kanin su da aka ji tun da farko. Gwamnatin tarayya ta gargaɗi jihohi 11 kan yiwuwar afkuwar ambaliyar ruwa. Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta baiwa gwamnatin tarayya mako 2 ta biya ta buƙatunta ko kuma ta sake tsunduma yajin aiki. Sojojin Najeriya sun kashe 'yan ta'adda da dama tare da kuɓutar da wasu mutane da aka yi garkuwa da su. Daga ƙasashen ƙetare, gwamnatin ƙasar Nijar ta bayyana alhininta bisa rasuwar manyan sojojinta 14 da masu ikirarin jihadi suka kashe a makon nan. Labaran kenan, sunana Binta Abba Yakasai da na karanto nake cewa mu huta lafiya.